Muna bayani kan Yahudu cikin Suratul Jasiya, inda a jiya muka yi bayanin hanyoyin da suke bi da kuma manufofinsu domin su ga cewa sun yi faɗa da addinin Allah, sun kuma kafa manufofin da suke so su kafa. Babu shakka, ‘yan uwa musulmi, yana daga cikin abubuwan da suke so su kafa shine su kafa shugabanci wanda babu addini a cikin shi kwata-kwata, su waye gari suke mulkin duniya, wanda shine mafi girman gurinsu, akbaru hammihim, mafi girman abin da suke bukatan su cimma. Wanda wannan gurin nasu sun daɗe suna so su cin mishi, sun ɗauko aiki, sun ɗauko aiki, sun ɗauko aiki, sai ga Adolf Hitler ya zo ya rusa aikin, wanda Alƙur'ani mai girma ya ba mu labarin Adolf Hitler ɗin da abin da zai faru tsakanin shi da Yahudu. A 1945, ko mu ce kamin 1945, suka samar da wata ƙungiya da ake kira League of Nations, wadda a 1945 suka canza ma suna daga League of Nations suka mayar da ta United Nation Organization, abinda ake kira Majalisar Ɗinkin Duniya. Wadda a ƙarƙashin wannan Majalisar Ɗinkin Duniya ne suka ƙirƙiro ƙasar Isra'ila a cikin ƙasashen Larabawa, wadda za ta yi ta ƙara faɗi, ana ta tura Larabawa har a ture su a fitar da musulmi daga garin Makka da kuma garin Madina, wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba da labari cewa za su samu damar yin haka. Babu shakka muna da hadisai ingantacci da suke tabbatar da haka a Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim da sauran littattafai. To a wannan United Nation ne za su samu wani irin ƙarfi wanda za su kasance sai abin da suka shimfiɗa ma duniya shi ake yi. Za su yi faɗa da addinin Musulunci har sai ya kasance kamar ma babu addinin. Duk inda ka shiga za ka tarar da cewa babu ku da alamun addinin na Musulunci. Masu musuluncin, Annabi ya ce suna can cikin duwar wasu sun ɓoye. Hadisi na a Sahihu Muslim. Ya ce za su riƙa ɓoye su masu musuluncin domin kada a kashe su. Neman su ake, ana farautansu. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labari a Suratul Isra. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wa qadaina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا.
Allah Maɗaukakin Sarki ce wa qadaina ila bani Isra'ila fil kitab, kuma mun hukunta zuwa ga Yahudawa da Kiristoci, su ne Banu Isra'il, fil kitabi a cikin Lahul Mahfuz, fil kitabi kuma a cikin Alƙur'ani. Allah ya hukunta a cikin Lahul Mahfuz kamar yadda yake rubuce hukunce kuma a cikin Alƙur'ani, cewa la tufsidunna fil ardi marrataini, za ku yi barna a cikin ƙasa har shuɗi biyu. Allah bai zai ba su dama har shuɗi biyu su yi barna a cikin ƙasa. Wala ta'alunna uluwan kabira, kuma ya ce lalle ne za ku samu ɗaukaka, ɗaukaka wadda take mai girma. Allah Maɗaukakin Sarki zai ba su dama su yi ƙarfi a duniya. Ƙarfi na farko sun yi shi, wanda wannan ya faru ne kamin a yi yaƙin da suke kira yaƙin duniya na biyu, wanda Adolf Hitler ya riƙa kashinsu. A lokacin sun yi ƙarfi matuƙa, sun kai lokacin da suke gani ma duniyar suna iya kife ta a duk lokacin da suka tashi.
To ana a haka Allah Maɗaukakin Sarki sai turo wani bawa daga cikin bayin shi, wanda wannan bawan daidai ke da su, domin ku ba musulmi ba ne, wanda ake kira Adolf Hitler, mutumin ƙasar Germany, ya yaƙe su yaƙi mai tsanani. Yaƙin da ya yi musu yana nan a cikin Alƙur'ani, domin ku Allah Maɗaukakin Sarki na cewa fa'iza ja'a wa'adu ulahuma.
فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce fa'iza ja'a wa'adu ulahuma, idan ƙarshen wa'adi na ƙarfinku na farko ya zo, kun kai ƙarfin farko, ƙarshen ƙarfin ya zo, to ba asna alaikum ibadan lana. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce za mu turo gare ku ibadan lana, wasu bayi lana waɗanda suke namu ne. Dukkanin malaman tasiri suka ce wannan ibadan lana ɗin yana nuna cewa bayin nan ba musulmi ba ne. Don haka malaman tafsir ga baki ɗaya idan ka duba, za ka ga suna fassara ibadan lana ɗin a matsayin bayan da ba musulmi ba. Domin da musulmi ne, to da Allah Maɗaukakin Sarki bai sanya lamu ta zamo shinge tsakanin shi da su ba. Sai ce ba asna alaihim ibadana, amma sai ce ibadan lana domin ya nuna ba musulmi ba ne. Masana Ƙur'ani sun ce Ƙur'ani kaf babu inda Allah ya kira musulmi da ibadan lana. Duk inda Allah zai kira musulmi kai tsaye zai idafa su zuwa gare shi. To waɗannan bayi ne waɗanda ba musulmi ba Allah Maɗaukakin Sarki zai turo idan ƙarshen mulkin Bani Isra'ila na farko ya zo. Wanda babu shakka Allah ya turo waɗannan bayin, ya turo Adolf Hitler tare da sojojin shi, fajasu khilalar diyar, suka riƙa bincike tsakankanin gidaje, duk inda ba Yahudi yake za a je a kamo shi. Adolf Hitler a tarihin ɗan Adam yana daga cikin waɗanda suka fi yawan zubar da jini a doron ƙasa. Kuma jinin da ya zubar an yi ittifaƙi jini ne na Yahudawa kurum, saboda ya fahimci sharrin da ke cikin al'amarinsu, kuma ya karanci littattafansu, ya ga irin gurace-guracensu, yana gani idan aka ƙyale waɗannan mutanen suka tafi gaba, to babu abin da ke iya taro su. Don haka ya shiga faɗa da su. Ana bincike tsakankanin gida da gida, kwarkwaɗin ne shiga ake yi, duk inda ba Yahuda yake a kamo shi. Idan an kamo ya ɗanɗana musu mummunar azaba, za a buɗe oven, ɗakin dafa burodi, a buɗe, ga su tsirara mata da maza su shiga, da ya cika sai a rufe a kunna wuta. Da an kunna wutar lantarki zai fara aiki, sai sun gasu gabaki dai sannan a fitar da su, masu jira kuma suna nan suna jira. Haka yake musu, har ya kashe sama ga Yahudi ɗaiɗai har miliyan 6. Wanda wannan yana daga cikin tarihin Yahudawa wanda ba su taɓa manta da shi har abada. To shine ba'asna alaikum ibadan lana. Za mu turo muku bayinmu waɗanda ba musulmi ba, uli ba'asin shadidin, ma'abuta yaƙi mai tsanani. Akwai tsananin da ya wuce kana ji kana gani ga uwarka can da ubanka cikin ɗakin burodi ana gasa su, idan an gama kai sai ka shiga a gasa ka. Kun ga babu bala'in da ya wuce haka. Sa'an nan faja su kilalar diyar, bincike fa suke yi tsakankanin gidaje. Duk inda aka kama Bayahudi aje da shi, dama kalan Bayahudi sananniya ce, siffar Bayahudi sananniya ce, da an kamo sai a kashe, haka ake musu. Wa kana wa'adan maf'ula, madaukakin sarki ce kuma wannan alƙawali ne, wannan wa'adi ne maf'ula, abin aikatawa, lalle sai an aikata shi. Da ko Yahudawan suka yi ƙarfi sai ga Adolf Hitler ya zo ya karya su, ya yi musu dukkanin abin da wannan ayar ke faɗi. To bancin gama wannan sai Allah Maɗaukakin sarki ce thumma radadna lakumul karrata alaihim.
ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا.
Allah Maɗaukakin sarki ce, "Thumma radadna lakumul karrata alaihim." Sa'an nan sai muka mayan muku ɗauki a kansu. Bi ma'ana waɗannan sojojin da suka yaƙe ku suka yi muku haka, to Allah zai ba ku dama kuma ku samu taku daman ku yi musu abin da suka yi muku, ku samu nasara a kan ku, ku rushe daulansu. Haka ko ta faru, suka samu nasara ga Adolf Hitler, wanda har yau babu takamaiman magana cewa ga inda gawar Hitler take. Allah Maɗaukakin sarki kawai ya san inda take. To za a ba ku dama a kansu, wa amdadnakum bi amwalin, bancin kun samu wannan damar Allah ce za mu ƙarfafa ku bi amwalin da dukiyoyi, wa banina da kuma ‘ya'ya, za ku samu population mai yawa. Ka je ka duba population na USA, ka gani mutum nawa ke ƙasar USA. Sa'an nan a suratul Ma'ida aya ta 51, Allah Maɗaukakin sarki na nuna cewa wanda ya jibinci Yahudawa da Nasara yana cikinsu. Don haka duk wani baƙar fata ko jar fata, in akwai bulun fata ma har bulun fatan, in dai yana rayuwa rayuwa irin ta Yahudawa, to yana daga cikinsu. Kun ku ga ashe sun fi kowa ‘ya'ya a yanzu ko? Kuma ga dukiya mai yawa. Yau su ne manya-manya suke faɗi a ji a duniya, suke da dukiya, suke jujjuya economy na duniya yadda suka ga dama. Ya ce, wa ja'alnakum aksara nafira, sa'an nan mu sanya ku mafi yawan sojoji. Za ku fi kowace ƙasa soja, kuma soja ma waɗanda ba su zauna a cikin ƙasa ba, nafiran, waɗanda ake turawa wasu ƙasashe. Ƙasa nawa ce yanzu kuke gani akwai sojojin Yahudawa a can? Mafi yawan sojoji bisa ga kowace ƙasa. Babu wata ƙasa wadda za ka duba face akwai sojojinsu da suka kai, da sunan kwantar da tarzoma, ko da sunan yaƙi da ta'addanci, ko da sunan wani abu dai. Kai abin ya kai har karantarwa ma suke zuwa yi ko? Za su shigo wata ƙasa domin karantar da sojojin ƙasar. Bugu da ƙari akwai jami'an CIA, akwai jami'an FBI suna cikin nafira. Yana da wuya ka samu wata ƙasa face akwai jami'an na CIA da FBI. Wasu suna cikin ku kuna addini da su ba ku sani ba. Wasu suna cikin ku kuna siyasa da su ba ku sani ba. Wasu suna cikin ku kuna kasuwanci da su ba ku sani ba. Wasu suna cikin ku kuna kwangila da su ba ku sani ba. Wasu ma fira kuke yi a cikin inuwoyi ba ku san da cewa jami'ai ne na CIA ba. To shine wa ja'alnakum aksar nafira. To a wannan lokacin ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari sun samu ƙarfi, sun samu amwal, dukiya, sun samu banin, ‘ya'ya magoya bayansu a ko'ina faɗin duniya. Waɗanda yau idan ka ɓaci wani ba Yahude, wani zai faɗa da kai ko? Amma da za ka ɓaci wani babban mutum a musulunci, wallahi kama ma zai yi. Wani yau da za ka buɗe baki ka ɓaci Kiristiyano ko ka ɓaci Messi, wallahi iyakan bala'i ka ja shi kenan. Wani ya ce in dai zagin uwayena ne ka zagi uwayena, amma ka daina zagin Messi. Don haka sun samu ‘ya'ya, idan dai baka so su kan ƙwallo ba, ka so su kan rawa da waƙe-waƙe. Idan baka so su kan rawa da waƙe-waƙe ba, to kuma ka so su don ƙila wasannin dawaki ko wasannin motoci ko makamantansu. Yana da wahala ka rayu ba su samu inda suka ɗibe ka ba. Don haka suna da ‘ya'ya masu yawa. To a lokacin ne za su zo su canza fasalin shugabancin duniya ga baki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam gabani ya bar duniya ya nuna ma mutane irin mutanen da ya kamata su sa shugabanni. Ya nuna cewa a sanya shugabanci ga irin su Abubakar da Umar. Ya ce, "Iktaddu billazaini min ba'adi." Ya ce, ku yi biya ga waɗannan biyu a bayana, ko bannan ku bi waɗannan mutanen guda biyu. Ya ambaci Abubakar, sa'an ya ambaci Umar. Wanda malamai suka ce annabi na ishara ko ba Abubakar ba Umar, to idan kuka tashi shugabantarwa, ku shugabantar da masu ɗabi'u da halaye da ilimi irin nasu. Wannan hadisi ne da Imamu Tirmidhi ya zo da shi a littafin shi na Sunan, hadisi na 3662.
Da hadisi na 3663 da hadisi na 3805. Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da shi a Al-Mustadrak ala Sahihaini a juz'i na 3 shafi na 75. Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, ya zo da shi a littafin Al-Musnad a juz'i na 5 shafi na 382. To su za su canza wannan fasalin. Ba su yarda da shugabanci irin na su Abubakar da Umar ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsayi a lokacin Hajjatul Wada, ya riƙi kubar ɗakin Ka'aba. Mun san kuba, zoben gambun Ka'aba manzon Allah ya riƙe shi. Duniya ta taru. Shi na ce, ala ukhbirukum bi ashrati sa'a? E, ba zan ba ku labari ga alaman tashin kiyama ba? Suka ce, muna nema ka ba mu labari ya Rasulallahi, uwayenmu maza da iyayenmu mata fansa ne gare ka. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci yanda Turawan, yanda Yahudawan za su mayar da tsarin mulkin mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yusaddaqul kadhib wa yukazzabul amin. Za a gaskata maƙaryaci, sa'an nan za a ƙaryatar da mai gaskiya. Wanda aka san mai gaskiya ne za a ce wannan ba a aminta da shi ba, wanda aka san maƙaryaci ne to za a gaskata shi. Sannan yu'ammanul kha'in wa yu'tamanul amin. Maha'inci wanda aka san zai iya kwashe dukiyar jama'a, za a ce shine amintacce, ai ta yawo da shi. Amintacce fa, Annabi ya ce za a riƙa zagin shi ana cewa wannan ba amintacce ba ne. Sannan ya ce ya takallamu ruwaibada. A wannan lokacin kuma ƙasƙantaci za su samu dama su yi ta magana. Za ku ga karuwai da makamantansu sun samu dama sai abin da ba su sani ba, kome faɗa suke yi. Ya ce to a irin wannan lokacin ne yazhabul islamu fala yabqa illa ismuhu. Musulunci zai tafi babu abin da zai rage sai sunan shi. Wa yazhabul qur'anu fala yabqa illa rasmuhu. Qur'ani zai tafi babu abin da zai rage sai alamu na rubutun alqur'anin kawai, amma ba shi a aikace a kowane irin mataki na rayuwa. La haula wala quwwata illa billah. Wani sahabi ya mamaki wanda ake kira Salmanul Khairi ibn al-Islam al-Farisi, ya ce ayakunu zalika ya Rasulallah? E, irin wannan abin zai kasance ya manzon Allah? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am. Yace wa inda zalika tafsiru sufuf ma'a qulubin mutabaghida. A wannan lokacin ne sahuhuwan sallah za su yi yawa, amma tare da zukata masu ƙin juna. Ba mamaki ƙiyayya ce ta siyasa, ba mamaki ƙiyayya ce ta kasuwanci, ba mamaki ƙiyayya ce ta ƙwallo ma wannan ta isa. Wallahi akwai mutum biyu da ba su haɗa sahu. Idan wannan na sahun farko zai jira sai an yi wani sahu, ko da zai rasa raka'a ko nawa ne, bai sahu guda da shi saboda tim ɗinsu daban-daban na ƙwallo. Ya ce wa ahwa'un jumma, kuma a lokacin ne za a samu son rayuwa mai yawa, kowa son ran shi yake bi. Inda kake samun kuɗi nan kake kariya, komai kuma ɓatancin gurin. Wallahi ko halbin sama ake a gurin, in dai ana baka kuɗi to ka aminta da gurin, kuma za ka iya kariyar shi dukkanin nau'i na kariya. Ya ce ta kunu umara fusaka, za a samu shugabanni fasikai, wa wizara fujara, sa'an nan za a samu waziransu na hannun damansu fajirai. Ya ce wa umana huwana, kuma za a samu ma'aikata waɗanda za a ba amanar mutane amma ko mayaudara. Yudi'una salata, ya ce suna tozartar da sallah, wa yattabi'una shahawat, kuma suna bibiya son rayuwarsu. Yawa yawansu zaka same su suna da gidaje waɗanda suke keɓantacin gidaje, akan kwaso musu mataye a zube musu, shaye-shaye da makamantansu, babu abin da ba su yi. Wallahi Annabi Muhammad ke ba da labari. Hadisi ne wanda Imamu Ibn Majah ya zo da shi a littafin shi na Sunan, hadisi mai lamba 436. Imamu Ahmad bin Hanbal as-Sabiru tahta al-Mihna a littafin al-Musnad hadisi na 7800 Tis'in, haka ma da hadisi na 8440, da hadisi na 13,322. Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da shi a littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini, hadisi na 8439 da hadisi na 8564, da dai sauran malaman da suka zo da shi. Wallahi hadisi ne ingantacce. A wani hadisin ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake karantar da mu. Ya ce wallahi duniya ba za ta tashi ba. Ya ce sai kowace al'umma ta kasance idan ta tashi naɗa shugaban ma, to sai ta zaɓo munafuki daga cikin da sa'an nan ta naɗa shi. Wallahi Annabi yake faɗin haka. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. To haka al'amarin Yahudu zai kasance, za su lalata tsarin shugabanci al'umma ga baki ɗaya, su yi ƙoƙari su ga cewa tabbas an kawo mutanen da ba su cancanta ba suke shugabanci. Idan ka kasa ƙasashe kashi 100, ko kuma inda ake shugabanci ka kasa kashi 100, to ƙila kashi 90 duka ba su cancanta ba, kashi 10 ne cikin 100 ba mamaki za ka same su suma da ‘yar dama-dama. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake faɗi kamar yadda Imamul Muhaddithina Abu Abdullahi Imamul Bukhari Amirul Mu'minin fil hadis ya zo da shi a asahhu kutubil musannafa, wato Sahihul Bukhari, hadisi na 6131. Imamu Ahmad bin Hanbal ya zo da shi a littafin Al-Musnad, hadisi na 8512. Imamul Baihaqi ya zo da shi a Sunan Al-Kubra, hadisi na 20150. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa iza usnida al'amru ila ghairi ahlihi fantaziru sa'a. Yace idan aka bayar da shugabanci ba ga waɗanda suka cancance shi ba, ya ce to ku jirayi tashin kiyama, a kowane lokaci kiyama tana iya tashi. Wanda ƙasashen Larabawa za a yi ta naɗa musu shugabanni waɗanda ba na gari ba, waɗanda maimakon su taimaka ma al'umma ga ci gaba, za su taimaka ma al'umma ne ga lalacewa. Za a yi amfani da wasu a halakar da mutane. Za a riƙa amfani da wasu ana ɗaure wasu malamai, wallahi ka ji ƙasashensu, za ka samu gidajen yari, prison, idan ka ga wani criminal, wani ɗan ta'adda guda ko biyu, sai ka ga malami 10 a rufe. Wallahi haka suke. Haka za ka samu rayuwarsu ga baki ɗaya. Wanda wannan zai sanya Larabawa ga baki ɗaya a yi musu bugu guda a halakar da su. A raba kawunan shugabanninsu, ƙasashen su zama daban-daban. Dama Balarabe na cewa inna ma ta'akulu zi'ibu alqasiya. Ai kura tana cinye shanuwar ware ne. To a tsarin shugabancin da suka zo mana da shi a nan ne za su riƙa mana ɗauki ɗaiɗai har su gama da mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai niktirabi sa'a hilakul arab. Yana cikin alaman tashin kiyama kaga Laraba suna ta halaka, yaƙe-yaƙe da musibu daban-daban. Imamu Tirmizi ya zo da wannan hadisi a littafin shi na Sunan, hadisi na 3929, ya ce haza hadisun garibun. Sai dai an samu wasu ɗurƙuƙa da suke ƙarfafar da hadisin ya koma hadisin hasanul lighairihi. Domin ko akwai abin da Alhafiz Abubakar ibn Abi Shaiba ya zo da shi na wannan ruwaya a littafin shi na Al-Musannaf, hadisi na 32,477. Imamu Tabarani ya zo da shi a Mu'jam Al-Kabir, hadisi na 8159, da kuma Mu'jam Al-Awsat, hadisi na 2578, wanda babu shakka wannan hadisin hadisi ne hasan. To a haka al'umma za ta lalace. Wanda shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi taimuna kashedi, ya yi taimuna kandako game da al'amarin da ya shafi shugabanci. Domin ku da shugabanci ne al'umma suke lalacewa. Balarabe na cewa annasu ala dini malikihim, mutane suna akan addini na shugabanninsu. Idan shugabannin suka lalace, lalle ne mutanen su ma za su bi tsarin na shugabannin su ma su lalace. Wani sahabi ne da ake kira Abu Zarrin, wallahi yana daga cikin manyan sahabbai.
Yana daga cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin, waɗanda Allah ya gama su ya ce wal ansar wallazina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum. Wallahi dan aljanna ne. Wani lokaci ya ji annabi na naɗa shugabanci. Annabi ya ce kaiwa na je ƙasa kaza kai ne shugaba, kaiwa na je ƙasa kaza kai ne shugaba. Sai ce ya Rasulullahi ala tasta'miluni, ba za ka bani nima ɗan shugabancin ba? Annabi bai taɓa dukan musulmi da hannun shi ba, amma ya ce fadaraba biya daihi ala mankibi. Annabi ya sa hannun shi ya bugi ƙirjina, sun maƙala ya Aba Zarrin innaka rajulun da'ifun. Ya ce ya kai Abu Zarrin, kai fa mutum ne wanda yake mai rauni. Wa innaha amanatun, shi kuma shugabancin nan da kake gani ya ce wallahi amana ne. Wa innaha yawmal qiyamati khizyun wa nadamatun illa man akazaha bi haqqiha. Yace kuma wallahi a yinin kiyama shugabancin nan wulakanci ne, haka ma nadama ne, shugabannin za su riƙa cizon hannu. Kuma wallahi da kaga shugaba a yinin kiyama za ka gane shi, domin Allah zai tayar da su da sura ta miskinai, za ka gansu da alama ta damuwa. Kowa zai tashi a sake, amma su za su tashi ɗaure cikin maruruwa. Za ka ga gungun su ga su can da mari, kuma waɗancan suwa ne? A ce wallahi shugabanni ne. Shine annabi ya ce wallahi nadama ce da kuma wulaƙanci ga ma'abucinta yinin kiyama, illa man akazaha bi haqqiha aw addallazi alaihi fiha, face wanda ya riki shugabancin da haƙƙin shi, wanda ma'anar shi shine wanda ya ba da duk haƙƙoƙan da suke kan shi a cikin shugabanci ne. Kun ku ga wannan aiki ne mai wuya ko? Hadisi yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 1825. A wani lafazin kuma wanda Muslim ya zo da shi a hadisi na 1826, Abu Dawud ya zo da shi a Sunan hadisi na 2868. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Aba Zarrin inni araka da'ifan, ina ganin ka mutum mai rauni. Wa inni uhibbuka wa inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi, kuma ina so maka abin da na so maka kaina. Yace la ta'muranna alasnaini, kada ka saki a rayuwarka kashi shugabanci ko na mutum biyu ne. Wala taliyanna mala yatimin, kuma kada ka jibinci dukiyar maraya. Wallahi fitina ce, domin ko za a tashi yinin kiyama fuskoki daban-daban, za a tashi yinin kiyama mutane cikin hali daban-daban. A wani hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shugabancin ma da kuke kallo, awwaluha malama, farkon shugabancin malama, zargi ne. Wanda ke so a zarge shi cikin duniya to ya ɗauki shugabanci. Wallahi duk adalcin da kai sai wani ya miƙe ya ce baka iya ba. Tun da wani ya miƙe gaba annabi ya ce ya Muhammad, baka yi adalci ba, kuma baka yi nufin Allah cikin rabon da kake na dukiya ba. Sahabai suka taso, ya Rasulullahi ka bari mu buge shi. Annabi ya ce ku ƙyale shi. Ya ce ai cikin zuriya ta za a samu wasu mutane ya kara'una alqur'ana, masu karatun qur'ani. Ya ce tahqiruna salatakum ma'a salatihim, in kun ga sallar su za ku rena taku, wasu yamakum ma'a siyamihim, in kun ga azumin ku za ku rena nasu, in kun ga azumin su za ku rena naku. Yace wa qira'atakum ma'a qira'atihim, in kun ji qira'ar su za ku rena taku. Yace amma fala yaqra'una alqur'ana fala yujawizu hanajirahum, suna karatun qur'ani amma ba don Allah ba, bai wuce ko da makoshin su. Annabi ya ce yakhrujuna min al-islami, waɗannan ba musulmi ba ne, sun ma fita daga cikin musulunci. Yace to in kun kashe shi ya kuke wa zai haifi wasu, kuma Allah ya riga ce shi zai haifi wasu, don haka ku ƙyale shi har sai ya haife su ɗin. To haka al'amari yake. Don haka mai son a zage shi, mai son a mishi tonon asiri, ya dawo yana nadama, to ya ɗauki shugabanci. Shine ya ce awwaluha malama, farkon shugabanci zargi ne. Duk adalcin da kai wallahi za a ce ka kwashe dukiya. Yace wa awsatuha nadama, tsakiyar shugabancin Idan ka kai al'amura suka rikice maka, sai ka dawo kana nadama. Inda ma dai a ce ba kai shugabancin nan ba. A yawan lokuta za ka dawo kana wannan tunanin. Wa akhiruha azabun yawmal qiyama. Ƙarshen shugabanci kuma ga mafi yawan mutane azaba ne a yinin kiyama. Wallahi annabi yake faɗin haka. Shi yasa annabi ya ja kunnen sahabban shi, suka wayi gari ba su buƙatar shugabanci. Wallahi ma a wani hadisin yana a Sahihul Bukhari, samun mujallar na 7 na littafin Fathul Bari, za ka tarar da hadisin. Annabi na karantar da mu irin fitinan da a cikin ka ɗibi dukiyar ganima ko kuma ka ɗibi dukiya ta hukuma. Mutumin da ya ɗauki takalmi ɗaya, takin takalmi ɗaya daga cikin dukiyar hukuma, ya sa takalmin nan ga ƙafa shi aka je aka yi jihadi. Shi kuma guda sanyi yake ji, jikin shi na ta makyarkata, sai ya ɗauki bargo ya lulluɓe. Ana haka sai wani kafuri ya lallaɓo ya halbe shi. To dama annabi ya ba da shila, wanda duk ya ɗauki komai na ganima ya mayar. Ko ba su mayar ba, suna ganin to ai dai an gama za mu mayar. Ni dai ba zai yadda in taka kaya ba, shi kuma wannan sanyin yayi yawa. Annabi ya ce wallahi na gan shi, an gwada mini shi, ga ya can an kunna ma bargon wuta tun ba a turbuɗe shi ba. A nemi shi azaba da shi. Mai takalma na ji ya ce ya Rasulullahi ga takalma ni dai. Manzon Allah ya ce shiraka ne min narin, takalman wuta ne. Ya ce wallahi ba zan karɓe su ba ni manzon Allah. Zan barka da su sai lahira ka je da hannunka ka ba Allah. Mu dubi irin wannan. Wallahi Qur'ani ya tabbatar duk abin da ka ɗauka za ka zo da shi ɗauke da kanka. Kun ku ga wani zai zo ɗauke da gida bisa kai ko? Za ka zo ma annabi, annabi ya ce jaye ni kan ban san ka ba. Ba zan iya maka komi ba. Wani zai zo ɗauke da raƙumi, wani zai zo motoci ne suke bisa kan shi. La haula wala quwwata illa billah. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. To waɗannan Yahudawan za su yi amfani da shugabanci matuƙa domin su ga cewa sun yaƙi musulunci. Yana daga cikin abin da za su yi, wanda babu shakka hujjoji tabbatacci sun tabbatar. Daga baya waɗannan Yahudawan tare da ‘yan uwansu Nasara za su rikide su koma abin da ake kira Ya'ajuj da Majuj, wanda mun san da wannan. Na taɓa karatu kan Yajuj da Majuj ko? To daga baya za su rikide su koma haka. Amma ko a yanzu ma za mu ɗan ji ɗan ƙalilan daga cikin bayanin yadda suke zama Yajuj da Majuj, wanda zai ishe mu ishara mu yi hankali da su, ko mu yi taka tsantsan da su. Shi yasa Allah ya takwaban mu a cikin Alƙur'ani, kada mu bi hanyar Yahudu da Nasara, kada mu yarda da su. Har ma a wani wuri yake cewa wala yazaluna yuqatilunakum.
ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا.
Allah Maɗaukakin sarki ce wala yazaluna yuqatilunakum, ba su gushewa suna yaƙar ku, yaƙi na nuclear bomb da bindigogi ko kuma yaƙi cold war na midiya da sauran hanyoyi, ba za su gushe suna yi muku haka ba. Hatta ya ruddukum an dinikum, har sai sun juyar da ku, sun karkatar da ku ga addininku, sun sa ku yi ridda kun bar addinin, in istada'u, idan suka samu ikon yin haka. A wani gurin kuma Allah Maɗaukakin sarki yake cewa walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahu. Yace wallahi Yahuda da Nasara ba za su yarda da ku ba, ba za su ba ku certificate ta yabo ba hatta tattabi'a millatahum, har sai kun bi hanyar su. Kuma wannan shine tsari na Majalisar Ɗinkin Duniya. Ku kalli yadda take yi. Kun taɓa ganin ta aminta da mutum dan yana bin Allah? Wallahi duk wanda ka ji ta samu tambari ta yabe shi, to ya kauce ma addinin Allah. To haka za su riƙa yi da ku a hankali a hankali. To Allah Maɗaukakin sarki ya ƙarfafa su da dukiya da ‘ya'ya, sun karkatar da shugabanni, wanda a ƙarƙashin haka sun samu karkatar da mutane. To me zai faru a gaba? Sai Allah Maɗaukakin sarki a takaicen takaita ya ce fa'iza ja a wa'adul akhira.
فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, fa'iza ja a wa'adul akhira, idan wa'adi na ƙarshe ya zo, Yahuda suka yi mulkin nan da suke yi suka kammala, wallahi mulkin Allah ya riga ya sanya mishi lokaci, is terminated, yana da lokaci wanda Allah ya sanya mishi. Duk da yake wasu suna gani anya ya za a yi irin wannan ƙarfi da ke gare su na nukiliya bombs da sauran makamai wani ya zo ya tunkari su ya yaƙi su. Wallahi yaƙi ne wanda Allah zai sanya ba mutane ɗaya za su yi shi ba. Dama dai jami'ai na astronomy masu binciken sama, a cikin bincikensu kamar yadda muka yi karatu a baya, sun ce sun jiyo sauti na intelligent beings a sama. Wallahi sun faɗi wannan. Sun jiyo sauti na wasu halittu, kuma halittun masu hankali ne a sama. Sai dai ba su iya su fassara abin da suke faɗi ba saboda ba su san yaren ba. Sai ɗaya daga cikinsu wata rana ji kiran sallah ya tsaya, ya ce menene aka ce kiran sallah? Ya ce wallahi wannan shine abin da ya jiya a sama. Don haka runduna na can Allah na shiryawa a cikin sama. Wasu planet na can Allah ya aje wasu rundunoni a ƙasar Scotland, a ƙasar Germany, a ƙasar Spain, a ƙasar Portugal, a ƙasar France, a ƙasar Ingila. Sun ga wasu kumbuna suna yawo a sama, wayanda suke kira UFO, Unidentified Flying Objects, waɗanda ba su san su ba, suna yawo cikin sararin samaniya ba taga ba ƙofa. In sun biyo ko mai agogo, agogon zai tsaya, sai sun wuce sa'an nan agogo ya ci gaba da aiki. Shi ne wasu ce ba mamaki waɗannan su ne rundunar da Allah zai taimaka wa musulmi su yaƙi Yahudu. To shi dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ku yaƙi Yahudawa. Tabbas, ya ce hatta yahtabi'ul Yahudi ta hata shajaratin, har sai ba Yahudi ya ɓoye ƙarƙashin itaciya. Wallahi itaciyan za ta kira ta ce ya kai musulmi, haza yahudiyun tahati, ga ba Yahudi nan ƙarƙashina. Allah zai ba har itace baki su buɗe, babu abin da zai goyon bayansu. Don haka mutane ne, aljanu ne da sauransu duka za su taimaka za a yaƙe su. To idan wa'adin nasu na ƙarshe ya zo, Allah ya ce za a turo bayan Allah musulmi a wannan karon kam. Liya su'u wujuhakum, domin su baƙantar da fuskokinku ya ku Yahudu. Wali yadkhulul masjida, kuma domin su shiga masallacin Baitul Maqdis, kama dakhaluhu awwala marra, kamar da suka shige shi a lokaci na farko. A lokacin Umar musulmi sun samu nasara, sun yaƙi Baitul Maqdis, sun ƙwaci masallacin ko? Mun taɓa karatun. Har na bamu ƙissar wani mutum wanda manzon Allah ya ce wani zai shiga aljanna ya fito kuma yana tafiya da ƙafafuwan shi a doron ƙasa. Wani mutum ne yake kullum bai da aiki sai ƙoƙarin ɗeba ruwa shayar da masu sallah a masallacin Baitul Maqdis da aje masu ruwan alwala. Ku ji albarka da alkhairin da ke cikin ayyukan kirki. Akwai rijiya da take gurin, nan yake ɗiba ruwan. Wani lokaci ya zura guga ya ɗeba ruwa, gugan bata kai ba. Sai ɗan duka kanshi cikin rijiyan sosai domin ya samu ya ɗebo. Ya ce sai ji tafiya a bayan shi, ya waiga haka sai tsofan kawai ya cire kafafuwan shi jefa shi cikin rijiyar. Ya ce yana faɗa cikin rijiyar kawai sai ga wani mutum ya ja shi. Suka bi wata kwarkwada a rijiyar suka yi ta tafiya. Sai ga sun bullo wani lambu wanda bai taɓa ganin guri mai kyau irin shi ba. A shiga wannan ɗakin, a shiga wancan gurin, gwada mishi ake yi. Ya ce wallahi rayuwa bata taɓa ganin irin wannan abin ba. Aka guce gun wata fulawa, abin ya bashi shawa, sai ɗan tsinki fulawan ya sa aljihu. Kun san al'ada ta ɗan adam ko? To ana a haka fa tsohon nan ya fitar da shi. Da aka fito da shi wajen rijiya, bai jike ba kuma. Ya ce kai bawan Allah, wai ina muka je?
Ya ce to inda muka je ita ce Jannatul Ma'awa. Aljanna ce makoma ta muminai, makoma ta mutanen kirki. Ya ce sai tsohon ya ɓace mishi. Sai zo na ba da labari. Nan take aka fara izgili, wani kuma al'amarin ya kai haka. To a lokacin Alfaruk ne Umar bin Khattab labari ya kai gare shi. Ya ce to ku dakata, kada ku karyata shi, manzon Allah ya ce fa cikin mutanen da ke aikin masallacin nan akwai wanda zai shiga aljanna ya fito kuma ya tafiya da kafafuwan shi. Ya ce ko manzon Allah ya ce zai guzurin wata fulawa, fulawan ba ta bushewa, ku je ku bincike shi. Aka bincike shi, ci tuga ko fulawa na ɗebo. Aka aji ganyen fulawa shekara 40 bai bushe ba. To wannan masallacin a hannun musulmi yake. Daga baya Yahudawa suka ƙwace shi. Wanda na san in Allah so ba za mu kammala tafsirin Ramadana ba sai mun ɗauko karatu inda bayanin yanda Yahudawa suka ƙwace masallacin da kuma yanda musulmi suka ƙwace masallaci a lokacin Umar. Lalle cikin waɗannan bayanan guda biyu akwai abin lura mai girma. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce musulmi za su samu ƙarfi su ƙwace masallacin Baitul Maqdis, su shige shi kama da kaluhu awwala marra, kamar yadda suka shige shi a lokacin Umar. Wali yutabbiru ma alau tadbira, kuma domin su musulmin su darkake duk abin da suka samu ƙarfi a kai ne darkakewa. Duk wani tsari da duk wani gini da duk wani abu na Yahudu, musulmi a lokacin za su darkake shi. To babu shakka wannan lokaci ne wanda har Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya sauko. Shugaban rundunar musulmi a lokaci shine Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Annabi ya ce yanzilu Ibnu Maryam, Annabi Isa zai sauko. Ba haihuwar shi za a sake yi ba, saukowa zai yi. Kuma ga sun tabbatar da sun ji ɗumi a sama, sun san akwai mutane sama kenan. Don haka zai sauko, hakaman yana shugaba adilan adili. A haka za a ci Yahudu. To a ɗayan ɓangaren kuma, babu shakka Yahudawan da Nasara gabanin Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya yaƙe su, za su yi aiki wanda aikin zai tabbatar da cewa su ne Yajuj da Majuj. Wanda Yajuj da Majuj da Turanci muke kira Gog and Magog. Gog and Magog, dukkanin littafan Turanci haka suke rubuta shi. To babu shakka Gog and Magog ƙabilu ne daga cikin ƙabiloli na ƙasashen yammacin Turai. Tarihi ya tabbatar da haka. Muna da shi a Encyclopedia Britannica. Encyclopedia Britannica. Cewa babu shakka Yajuju da Majuju ɗin nan ƙabilu ne biyu daga cikin tsofaffin ƙabilolin da suke zaune a cikin ƙasashen yammacin Turai. Yajuj su ne mutanen da ke gabascin ƙasashen Turai, waɗanda sun ka haɗa da ƙasashen Rasha. Mun san Rasha ko? Da kuma ƙasashen da suke above Arctic Circle, ƙasashe ne masu yawan zubar ƙanƙara. Dukkan waɗannan ƙasashen mutanen da ke zaune a gurin ga tarihinsu su ake kira Yajuj. Majuj kuma mutane ne waɗanda suke zaune a ƙasashen Germany, Western Germany, ƙasar France, ƙasar Britain wato Ingila, sa'an nan da ƙasar America. Mutanen da suke zaune a nan ga tarihi abinda ake kiransu Majuj, su ne Magog. Asalin sunan Yajuj Majuj ne, sai suka canza sunan, su Yajuj sai suka kira kansu da suna Slavonics. Slavonics. Tafiya ta yi tafiya suka sake canza ma kansu suna suka koma Anglo-Saxons. Suka sake canza suna suka koma Capitalist. Su ne capitalist na yau. Su kuma Majuj suka canza suna a tashin farko suka koma Teutonics. A tashi na biyu kuma da aka gano su da Teutonics ɗin sai suka koma Russians. Daga Russians sai suka koma Communist. Su ake kira Communist. Wannan yana cikin Encyclopedia Britannica. Ba wani musulmi ya rubuta ba, su suka rubuta ma kansu. Haka ma Bible idan aka ɗauko ya kire su da wannan sunan. Bible Book of Ezekiel chapter 39 verse 1 to 2. Yajuju da Majuju su ne ƙabilun da ainihin suke zaune a ƙasashen Turai. Book of Ezekiel kuma chapter 38 verse 1 to 4. Ita ma ta kire su da wannan sunan. Sannan a Ingila ma akwai duwar wasu yanzu haka guda biyu na tarihi waɗanda ake kira Gog and Magog. Dutse guda suna ne Yajuju, dutse guda kuma sunan shi Majuj. Sa'an nan a tarihi kuma akwai ginar da Annabi Zulkarnain ya gina ko? Inna Yajuja wa Majuja mufsiduna fil ardi ko? Mun san kissar a cikin Alƙur'ani, wadda Annabi Zulkarnain ya gina ma wasu mutane wata gina wadda za ta zan shinge tsakaninsu da Yajuj da Majuj. Wadda gina yau an gano inda take. Na faɗa muku tsawon ginar, na faɗa muku kaurin ginar, ko ba haka yake ba? Da tsawonta da faɗinta da hayinta sama duka na faɗi shi. To ina ginan take? Sai aka ga ginan tana tsakanin wasu ƙasashe ne na Larabawa da yanki na ƙasashen Turai. Da ka tsallake ginan duk inda za ka tafi Turai ne ka yi. Ita ce ginar da Annabi Zulkarnain ne wadda ke tsakanin Yajuju da Majuj da sauran al'umma. Wanda babu shakka suna daga cikin ya Adam. Ko manzon Allah ya ce kada ku yi zaton Yajuju da Majuju wasu ne. Hadisi na a Sahihul Bukhari, a sahhu kutubil musannafa. Ya ce Yajuju da Majuju ya Adam ne. Yana a mujallad na 13 na littafin Fathul Bari na Alhafiz Ahmad bin Ali ibn Hajirin al-Asqalani. Ya ce Yajuju wa Majuj min waladi Adam, ‘'yan Adam ne. Imamun Nawawi a cikin Fatawi ya ce Yajuju wa Majuj min waladi Adam, shi ma ce ‘'yan Adam ne. Ya ce mina Turk, a Ibn Hajarin ya ce mina Turk, ya ce suna cikin Turawa. Idan suka ce Turkawa suna nufin Turawa. Wallahi malamai ne sun fi shekara 800 da mutuwa suka ce Yajuju Majuju Turawa ne, ba ƙirƙirwa ne ba. Bugu da ƙari akwai malamai da yawa waɗanda suka yi irin wannan maganar, su Alhafiz Ibn Kathir sun tabbatar da cewa Yajuju Majuju kamar yadda manzon Allah ya tabbatar ‘'yan Adam ne, sannan ko cikin ‘'yan Adam cikin Turawa suke. Manzon Allah ya ba da siffofin Yajuju da Majuju guda 9 waɗanda dukkaninsu kuma Turawan nan wallahi sun cika su. Ba Yajuju da Majuju ba, Dajjal ma wannan sharrul ga'ib yantazar. Manzon Allah ya ba da siffofin shi, idan ka tara hadisai ga baki ɗaya, Dajjal yana da siffofi 17. Manzon Allah ya karantar da su, dukkanin siffofin nan Turawan nan sun cika su. Don haka muka tabbatar lalle babu ko shakka Dajjal ma a cikinsu yake. Yanzu waɗannan da suke rayuwa a yau mataimaka ne gare shi, waɗanda suke gina foundation ne, suna gina misa harsashi ne inda zai zo ya ci gaba da gini. Mai imani za a samu wani takadari guda mai ido ɗaya ɗin zai zo, wanda su ma kansu ai ido ɗayan ke gare su ko? Shi duk da yake anatomical eyes nashi, idanuwa ne waɗannan biyu da yake gani, guda yake gani da ita, guda ko bai gani da ita, shi haka ne. To amma su suna da siffa mai karantar da haka. Menene nufin wannan? Malamai suka ce duk wanda ke dubin duniya ido ɗaya ke gare shi, wanda ke dubin duniya ya dubi lahira ido biyu ke gare shi. Don haka a nan an san da cewa suna da ido ɗaya. Sannan menene symbol nasu? Alamar su, alamar ƙungiyar su bajenta shine ido ɗaya. Sun yi waƙe-waƙe akan ido ɗaya, kuma a hoton kuɗaɗe da dama na duniya akwai idon ɗaya. Manzon Allah ya ce idan Dajjal ya zo, manyan mabiyan shi mata ne da ƙananan yara. Su wane ne yau suke biye da Yahudawa sau da ƙafa? Mata da ƙananan yara. Ko ba haka yake ba? Dajjal zai hori sama ta zubo da ruwa, ta zubo.
Ya ce ta ɗauke ruwa kuma ta ɗauke. Ga suna suna amfani da wani silver compound su jefa shi cikin sararin samaniya, ya daskare hadari, ya kai shi wani wuri ya zubo da ruwa. Sa'an Allah ya ba su ilimi na meteorology ko wanda suke gane gobe ana iya ruwa ko ba a ruwa, duk da yake wani lokaci sukan yi ƙarya. Wani dokta ko kuma mu ce Professor Zindani yake ba da labari, ya ce a wata ƙasa cikin ƙasashen Larabawa wadda ba a ruwa, sai a yi shekaru ba a yi ruwa ba. Turawan suka zo suka ce suna iya musu ruwan sama. Aka ce to lalle shirye suke su kuma su kashe ko nawa ne. Suka ce akwai kuɗi fa, suka ce ko nawa ne. Zai kai 1/3 na bajet ɗinku, suka ce mu yadda za mu ware. Sai suka yi aune aune, suka yi buge bugen, suka ce hayya bai taɓa yiwa ai sun gane ko ina suna iya ruwa sai garin kaɗai bai yiwa. Yanayin garin saboda kaza da kaza da kaza bai yiwa. Nan take don kada a sake wani bincike suka kwashe kayansu suka yi ta tafiya. Ko sati ba su yi da ɗaga ba sai ga ruwa suna saukowa. Allah ya sauko da natural rain, ruwan sama daga gare shi. Wallahi sai da wasu gidaje suka kama rushewa saboda ambaliya. To wasu lokuta maƙaryatan tsiya ne. To amma dai a wasu ƙasashe cikin South America da kuma North America inda ba a samun ruwa, babu shakka sun yi amfani da wasu sanadarai sun harba su a cikin saman ruwa sun zubo wani guri. Manzon Allah ya ce kajinsu sun fi kajinku girma, shanunsu sun fi naku girma, shi Dajjal fa. Shanunsu Dajjal sun fi shanun lokacin annabi girma. Ga waɗanga sabbin breed nan ko? Hybrid. Ko ba haka yake ba? Ya ce hantsa su cike take da madara. Kamar annabi na raye a yau. Annabi ya ce Dajjal kuma tsaye yake wuri guda zai yi magana amma kowa zai ji. Ga midiya nan sun mallake ta, su yi magana a wuri guda kowa ya ji. Yau idan shugabansu ya yi magana, in ka je Ghana sai ka ji ana tattauna aiwa ne ya ce kaza, ka je China ka ji ana tattauna ta ko? Ka shiga Peru cikin South America ka ji ana tattauna ta. Ka shiga Alaska cikin North America ka ji ana tattauna ta. Ka faɗa Russia ka ji ana ko ina ka ji ta kai. Cikin ɗan lokaci kaɗan ko ina maganarsu tana kai. Manzon Allah ya ce zai kashe mu kuma zai raya. Ya zo ya cimma gawa ya tadda ita. Sai wasu su yi imani su ce yanzu kan sun yarda shi ya Allah. Ga gawawwaki nan yanzu sun aji. Akwai mutanen da suka mutu. Wallahi na san sunan wasu da dama daga cikinsu. Waɗanda sun mutu, gawarsu tana can an sa mata magani an aje. Technology na nan ana so a faɗaɗa ya kai lokacin da za a tayar da gawawwaki, sai a tayar da waɗannan mutanen. To za a cimma wannan technology ka, amma lokacin da shi uban Dajjal ɗin ya zo, shi zai zo da wannan technology ya tayar da su. Daga nan sai su ce to ai cikin Qur'ani an ce babu mai halitta sai Allah, ba mai tayar da matacce sai Allah, to ai ga wani na ya tashi. Ga wani na ya tadda wasu, don haka Qur'anin ma dai is local. Sai su watsar da Qur'ani su bi shi. Annabi ya ce zai zo da wuta da aljanna. Kwas shiga wutar shi ita ce aljanna a wurin Allah. Kwas shiga aljanna shi ita ce wuta a wurin Allah. Ku kalli abin da suke yi. Ya ce zai yaƙi mutane ya yi ta kashin su, sannan kuma sai ya biyo su yana kawo musu burodi. Annabi ya ce dutse gare shi na burodi, jabalun min al-khubzi. Mountain gare shi na burodi. Suna can tsibi tsibi sto sto na burodi. Shine cake ko? Ana jeho musu idan wayannan refugees ‘yan gudun hijira ana jajjefa musu. Manzo Allah ya ce zai kuma kama kashin wasu mutane su gudu su ɓoye cikin duwar wasu, yana narka musu wuta. Sannan zai amfani da makamai waɗanda duniya ba ta taɓa ɗauka ba. Darma ce yake harbawa. Ya ma'asharal jinni wal insi in istata'u an tanfudu min
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ma'asharal jinni wal ins, Ya ku jama'a ta aljanu da mutane, inistada'atum an tanfuzu min aqtari samawati wal ard. In kun samu dama na ku yi tafiya cikin sassan sammai da ƙasa, ku ratsa a cikinsu, ya ce fanfuzu, ku ratsa ɗin. Duk da yake wasu malamai sun ce ainihin kiyama za a yi haka, tabbas za a yi haka, to ko a duniya akwai wannan. Dama manzo Allah ya ce utitu bi jawami'il kalim. An bani zance ƙwara ɗaya amma ma'ana gari shi mai faɗi, yakan fassaru a fassara ta lahira kuma ya fassaru a duniya. Yakan fassaru a jiya, ya fassaru a yau, kuma ya fassaru ga abin da ke faruwa gobe. Ya ce to in kun samu dama, ce fanfuzu, ku ratsa. Ya ce la tanfuzu na, ba ku iya ratsa sama, ba ku iya ratsa ƙasa, illa bi sultan, sai da abin da ake kira sultan, shine technology wanda kuke iya ratsawa da shi. To idan an ratsa saman, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi yursalu alaihim.
يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku al'umman musulmi, yursalu alaikum ko? Yursalu alaikum ko? Shuwazun min narin wa nuhasun. Za a riƙa aikowa gare ku wata yula ta wuta cikin sama, an shiga cikin sama da jirage, za a riƙa aiko muku yula ta wuta wa nuhasun da kuma darma. Ya ce latan tasirani, ba a baku nasara, ba mai taimakonku. Ya yake? Falatan tasiran. Idan an aiko muku su kuma, to ba a taimakonku, za a ƙyale ku su ta kashin ku. Kaga wannan darma da kake gani da kuma wuta, wannan atomic bomb, nuclear bomb, wuta ce, domin ku kwara ɗaya gram guda nashi yana samar da zafin wuta wadda tirela ɗaiɗaiɗai har tirela 50,000 ta gawai ba ta samarwa. Nuclear reaction ne ke faruwa, abin da ke faruwa cikin rana shine ke faruwa cikin shi, shine ake aiko muku. Yace kuma falatan tasiran, ba a taimakon ku, haka za ku zauna ana ta gana muku azaba, a halba da darma kuma a sako muku wuta. To haka Dajjal zai rayu a cikin al'umma. Duka siffofin shi da annabi ya bayar, wallahi sun tabbatu ga waɗannan mutanen. A wani gidan talabijin ne da kuma jarida suke faɗin yau suna da tattali na makaman yaƙi da wata guba da ake kira TNT, trinitrotoluene, TNT, wadda kowane ɗan adam in an lissafa suna da guban nan wadda za ta kai ta ton 10 ta wannan guba wadda suka yi mai tattali. Kowane ɗan adam suna da ton 10 wadda suka yi mishi tattali. Mu kalli yanayinsu. To babu shakka annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu cewa cikinsu nan zai fito. Duk da yake wasu malamai na cewa akwai siffar Dajjal wadda bata tabbatu ga Turawa ba, saboda annabi ya ce Dajjal zai fito minal mashriqi, ta gabas, su kuma Turawa yamma suke. Ya aka ce ai zai fito minal mashriqi a ƙasar Isra'ila kenan. An fahimta? Bi ma'ana ba Yahudi ne. Yahudawa mutanen gabas ne, ko ba Isra'ila suke ba? Isra'ila kuma tana cikin mi? Middle East. Don haka zai fito ne cikin wannan rikicin, zai fito ne cikin tsatson waɗanda suke so a tabbatar musu da wannan land, Greatest Israel. Don haka har yau da siffofi 17 na Dajjal, babu shakka waɗannan mutane sun cika su. Shi yasa wallahi biye su yake da matuƙar hatsari, sai an yi taka tsantsan cikin al'amuransu. Shi yasa a cikin kowane yini in dai kana sallah sai ka nemi tsari daga gare su sau 17. A kowace fatiha sai ka nemi tsari, raka'a 17 kake yi a yini. Amma ya kai can mu da yawa daga cikinmu yanzu suke ba mu shawa, da yawa daga cikinmu yau suke burge mu, da yawa daga cikinmu na mutum ko dabba. Yana cikin tafsirai, yana cikin littattafai na Garibul Qur'an, kamar Garibul Qur'an na Imamul Busti, yana cikin Garibul Hadis kamar An-Nihaya fi Garibul Hadis na Ibn al-Asir, yana cikin littattafan luga irin su Lisanul Arab, Da su Tajul Arus da makamantansu duka yana ciki, ba bakon abu ba ne. Cewa dabba har ɗan adam yana ciki, animals. To sai dai bambancin ɗan adam da sauran dabbobi shine hankali. To idan hankali ya gushe ma ɗan adam fa, kaga ya zama daidai da su. To mutane ne waɗanda hankali zai gushe gare su, za su riƙa rayuwa rayuwa irin ta dabbobi. Dabbobi suke rayuwa kara zube. Ɗa ma sai zo ya barbaran uwa taiko? To yau ka je Turai ka gani irin abin da ke faruwa. Ka karanta jaridu na Turai daban-daban, ka ga irin abubuwan da ake faɗi, wani abin kunya, wanda wallahi ko a dabbobi dai wani abu sai mummunar dabba, sai bunsuru ko? Amma ko a dabbobi wasu suna jin kunya wannan abin, amma za ka ga mutane na yi. A ƙasar Spain, ƙasar France, har wani buki aka yi ma na wasu mata waɗanda suke tafiya tsirara. Sun cire tufafi ga baki ɗaya daga ita da takalmanta sai jikka ta rataye tana tafiya ana taɓi ana kuwa. Wannan ba dabbanci ba ne. Sannan ka dubi askin mutanen, za ka ga mutum ya yi aski yana ƙoƙarin siffantawa da kuma kamanta kai ne da wata dabba. Ka dibi suturan wani, za ka ga daga dubin shi ya yi kama da wata dabba. Ka dubi ɗumin wani, daga jin yadda yake ɗumi ka san wata dabba ce yake kwaikwayo. Sannan ka dubi rayuwar wani, za ka ga rayuwar wata dabba ce yake kwaikwayo. Yau Allah ya maishe shi baya. Ɗan adam da Allah ya karamta, ya ce mala'iku su yi sujuda ga annabi Adam. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Fa idza nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. To amma yau sai gashi ɗan adam ya lalace, kwaikwayon dabbobi yake yi. Wannan ita ce dabbatul ardi, wadda dabba ga kuma za ta riƙa sama kowane kafuri alamar kafuri, ai bayyanu. Duk wanda ka gani da wannan shigar, mafi yawancin su waɗanne iri ne? Arna ne. Yau yayin accident in ka tashi ka ga mota ta faɗi da mai irin wannan siffar, a ina za ka kai shi? Sai ka kai shi a makabarta arna ko? Saboda bai da wata alama ta musulunci. To ka dibi samarin musulmi. To wallahi ba ku a ƙasashenmu ba, je ƙasashen Larabawa ka gani, can musiban tafi yawa. Wallahi a ƙasashen Larabawa musibin suka fi yawa irin wannan. Annabi ya ce yara ne waɗanda za su tashi daga ci sai sha sai wasanni. Ya ce sai Allah ya shafe su su koma aladai da kuma birai. Birai in ka ga siffar askin wani da suturar shi, kai kasan biri ne. Alade ko babu kishi, shi zai kira kanwashi ko yaye shi ya gama ta da boyfriend nata su wuce, shi kuma ya ja tashi ya wuce. A hotel ɗaya ma ɗaki ɗaya sai su zauna ana zina da ‘yar uwar shi nan, shi kuma yana zina da ‘yar uwar wani nan, ba su damu ba. Ba haka suke ba a can? Shi yasa ake kiransu beast. Menene beast? Ba ku san fasarar beast ba? Babu shakka kun san abin da ake nufi. Wace dabba ake kira haka nan? Ya subhanallah. Ku ne fa ‘yan boko. To ku je ku bincika, in kun gano za ku gane abin da ake nufi. Ashe dabba ce, amma ko mutum ya ɗauka sunan ya samu kanshi. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Da yake an ce akwai hadari ko? To, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.